Ya rabbal alamin. Yan uwa musulmi, a taƙaice ci gaba da bayani da na yi a huɗu ta ta ƙarshe, bayanin matsayin ko fadala ta sahabbai. Domin yan uwa, sanin sahabbai ke sa ka samu matsayi na duk wanda ya kewayo da kowane suna da kowane lakabi, daga kayan ya taɓa su ka san matsayin shi. Shi yasa yake da kyau mu ambaci wani abu daga cikin fadalar wa'annan al'umma. Yan uwa, cewa sahabbai gaba ɗaya, sahabbai masu sunan sahabbai adalai ne, Allah ya ba su wannan kariya, haka manzan shi ya ba su cewa adalai ne, masoyan Allah ne, zaɓaɓɓun Allah ne, hiyayyu daga cikin halittun shi. Ɗan uwa, sahabbai su ne mahi fadala, mahi matsayi a wannan al'umma bayan annabin wannan al'umma sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, Allah mai girma da buwaya ke ba da labarin matsayinsu, iya ba da cewa waɗanda suka yi rigaye-rigaye 'yan harko ya ambata na muhajirai da ansar, hecayi da waɗanda suka biyo bayansu ma. Wa'annan ukun Allah da ya jero, muhajirai da ansar da waɗanda suka bayansu da kyautatawa, kidan wanda ma ya bi hanyarsu, ga labari ko albishir daga Allah subhanahu wa ta'ala, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya riga ya ce ya yarda da su, su ma za su yarda da sakamako da Allah zai ba su. In wakan wannan iya karantar da mu sahabbai yardaddun Allah ne, Allah tuni ya yarda da su, kuma har ma wata daraja ta sahabbai ya ce har ma wanda ya bi hanyar su. In wannan har tashin kiyama duk wanda zai bi hanyar sahabbai yanda suka yi yabi ya bi hanyar su, iya cikin yardar Allah subhanahu wataala, balle su. Yan uwa, wa'annan Allah ya ce wa'annan bayan ya ce ya yarda da su, ya ce ya musu tattalin gidajen aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙalƙashin wa'annan gidaje, kuma gida ne ba a je a dawo ba, an shiga har abada ne. Allah ce wannan shine samun rabo mai girma. Yan uwa, kan haka kenan ka yi shaida ga sahabbai wajen imani da fadalarsu da adalcinsu. Yin hakan wani tushe ne yankakke wanda duk wani musulmi ya san da shi, dole ka san da haka, dole ka so su, ka san fadalarsu. Kuma soyayyar sahabbai da kare mutuncinsu addini ne kuma imani ne. Kin sahabbai kafirci ne, munahuci ne. Duk mai kinsu, mai adawa da su, munahuki ne, kafiri, munahuki. Yan wata ruwaya ta cikin Sahih Muslim, Abu Musa al-Ash'ari ke ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tauraru su ne kariya daga sama. Yace idan tauraru suka gushe daga sama, to kuma sama he labari ta gama yawo, abin da ke samunta zai same ta. Yace ni kuma ni ne amana ko kariya ko mu ce garkuwa ga al'ummata. Yace idan ni kuma na tahi, to su ma sahabbai na abin da zai same su na fitintunu zai zo. Yace su kuma sahabbai na su ne amana ta wannan al'umma. Idan sahabbai suka tahi, to ta mana al'ummatawa abin da zai zo kuma zai zo kenan, ba masu kariyar abin da zai biyo baya. Yan wannan iya karantar cewa sahabbai su ne garkuwar wannan al'umma. Ke duk mai neman kaiwa ga mutuncin sahabbai kenan iya neman rushe wannan al'umma ne. Yan wajen haka cikin wata ruwaya cikin Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah Allah, ina gama ku da Allah. Annabi ke gama al'ummar shi da Allah, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah cikin sahabbai na ce kada ku riki sahabbai na abun suka, ba ku da wajen aibantawa, kuna hangen sahabbai, kuna neman aika abun sukan ga sahabbai na. Yace kar ku yi haka, kar ku ɗauki sahabbai na wajen suka bayana. Yace domin sahabbai na duk wanda ya so su ni ne saboda so na ne yake son su, wanda ya ƙi sahabbai dan bai so na ne shi sa ke ƙin sahabbai. Haka duk mukiyin sahabbai mukiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yace duk wanda ya cutar da sahabbai ya cutar da ni, duk wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah, wanda kuma cutar da Allah ka san ya gama yawo, Allah zai kama shi. Yan uwa masu girma, na muku bayani a baya cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, sukan iya yin kurakurai, amma ko da sun yi kurakuran Cewa Allah subhanahu wata'ala mai kamawa da laihi, to shi ya ɗauki alƙawalin ya gafarta musu. Akwai mai hanawa? Da ɗan uwa, kakka ruɗu da bayanin ƙarya da wani hira a kama maka sahabi, ƙaddara ya yi, ƙaddara laihi ma da ya yi, alƙawalin Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gafarta musu. Cikin Sahih Bukhari wata ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya yi mubaya'a ƙarƙashin wannan itaciya ta bai'atul Ridwan ta lokacin Hudaybiya, sahabi wajen 1400 ko zuwa 500. Annabi ce wa'annan gaba ɗaya duk wanda ya wani mubaya'a a cikin su kaf ba mai shiga wuta. Kaf annabi ce ba mai shiga wuta. Yan uwa, ga kissa sananna ta Hatib bin Abi Balta'a. Hatib, kissar shi tana karantar da mu a ƙarar aikace sahabi duk abin da ya magafuru ne, kuma Allah ya kare su. ‘Yan uwa, mai yawa kana kisar Hatib, wannan sahabi ne muhajir. Annabi ya hijira, an yi kwanaki, an shekaru, annabi zai zo buɗe Makka. Hatib, tunani na ɗan adam, ya ɗauki Hatib, ya ɗauki takarda, manzala bai so a san ya kama hanyar Makka, buɗe Makka. Sai Hatib ya ɗauki takarda ya rubuta ya aika mutanen Makka da cewa ga manzan Allah nan iya zuwa Makka. Yan wannan ƙaramin laihi ne? Babban laihi ne. Abin da ba a so a sani, har ana sake hanya, amma ya ɗauki takarda ya aika mutanen Makka. Wannan bayan ya aika, sai wahayi ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa a cikinku wani ya aika takarda zuwa ga Ƙuraishawa, maza a je amso takarda kar ta kai. Wahayi daga Allah. Sai manzo ce, ya ce ina Ali, da Sayyidina Ali da Zubair da Miqdad ko Abu Marsad. Ya ce maza maza ku je Rawdata Kha. Annabi ya gaya musu hawurin, kusan wahayi kenan. Wahayi kenan. Shi ke ce annabi ya ba labarin gaibu, Allah masanin gaibu ke sanar da shi. Ya ce maza ku je Rawdata Kha, wuri kaza, a kwari kaza, akwai wata mace, akwai takarda za ta kai ma Ƙuraishawa, ku amso wannan takarda ku kawo. Sayyidina Ali da Zubair da Miqdad suka kama hanya, suna zuwa kuwa suka samu wannan mata a wannan wuri a kan abin hawa. Suka ce, baiwar Allah, ki ba mu takarda da aka baki ki kai ma Quraysh. Ta ce, ni? Ta ce, la. Suka bincika, suka bincika ta kaf suka rasa. Suka ce, wallahi mun imani manzo Allah bai ƙarya. Manzo Allah abin da gaskiya ne, akwai ta a wajenki. Ko ki huddo mana takarda ko mu miki zur aiho ki. He mun ganta da akwai ta. Da ta ga dai za a yi tsiya, ba barin ta za su yi ba. Shikenan, ashe dan jaraba a kanta cikin kitso ta tura ta ta ɓoye. Ta san ba ta huddo ba da ya bala'i. Daga baya ta huddo takarda ta ba su. Suka dawo, suka kawo annabi sallallahu alaihi wannan takarda gata. Manzala iya buɗe takarda sai ga daga Hatib bin Abi Balta'a ila wani, da sunan shi da komi, zuwa ga wani cikin Qurayshawa da ba su labarin manzon Allah yana hanya. Manzon Allah ce, Hatib, zo, yaya haka ta wakana? Ya ce, ya Rasulallah, kakka yi gaggawan hukunci kaina. Wallahi ban yi ba haka dan munahuci ko kahurci. Na yi haka ne domin duk mahi yawa muhajirai, shi tunanin shi kenan, duk muhajirai suna da dangi a Makka, shi kuma iya da iyalai a Makka, ba wasu da wani ɗan uwa na kusa. Iya haka wajen dai su sanya masa wani abun a zo a gani, ya imani, ba da labarin shi bai kare musu kamun Allah ko kai hari za kai musu. Amma dai wai dan su kare iyalan shi, wannan tunani ne yayi, kuskure ne babba. Umar ya ce, ya Rasulullahi, ka bar ni kurin in cire wuyan shi, kafiri munafiki, ka bar ni cire wuyan shi, Rasulullahi. In a haka ne yayi laifi da za mu yi haka nan. Umar ya ce, a bar ni in cire kan munafiki kurin, ya Rasulullahi. Annabi manzo Allah ya ce, Umar, baka san ba da cewa Hatib ya je Badar? Shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ma duk wanda ya je Badar, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, ku yi abin da kuke so, na gafarta mu gaba ɗaya. Wannan ba laifi ba ne bai. Haka dan uwa, kakka damu, duk abin da ce masa sahabi, sahabi ya riga ya huce. Shi Allah mai kama da laihin, shi ya ce ya riga ya gafarta. Na yan uwa, duk wani mai wani suna da sunan Shi'a, Rafid, wane ne, wallahi kakka yarda, yaudara ce.
Ba yanda za a yi sahabi, idan aka kai ga sahabi, wallahi an rusa mana al'umma. Da haka kenan ka ƙyale su, ka musu addu'a, ka kiraye su zuwa ga hanyar ƙwarai. Wallahi sahabi ya riga ya huce. Allah ba su kimar da wani bai iya karya ta. Su kuma ba su da manuwa illa kurin su kai ga sahabbai, su ci mutuncin sahabbai. Yan wasu kullum wai Ahlul Bait. Yan wa a cikin Ansar akwai Ahlul Bait? Babu ko ɗaya. Allah ya yarda su. Su muhajirai gaba ɗaya Ahlul Bait ne? Yawa, don haka duk wata hira ce ta siyasa, ka ta yaudare ka. Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala, mun karanta aya, Allah yake ce ya riga ya amshi tuba, amma sun yi lahin da annabi da muhajirai da ansar gaba ɗaya, Allah ce ya riga ya gafarta musu. Amma sun yi lahin, Allah ce ya gafarta musu. Ta yan kan wani yaudare ka da magana aibanta sahabi, babu wasu masu kima a wajenmu illa sahabbai, yan uwa, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, don haka insha Allah musamman muhimmancin su kuma a cikin musulunci suna da matsayi, kamata mu san su ya sahabbai. Insha Allah lokaci zuwa lokaci za mu kawo wasu da matsayin su cikin sahabbai insha Allah cikin huɗuba mai zuwa bi iznillah.